To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkamu da haka. A rikici dai yana ta ƙara ci gaba, yana ta ƙara zafafa a tsakanin mabiya, matasa, malamai da sauransu na ɗariƙan Tijjaniya akan wani al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Idan ba ku manta ba, a wannan shafi mun kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa, inda kuma idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda al'amarin ya ci gaba da fara zafafa. Farko dai abin da yake faruwa shine, kamar yadda wasu ba su sani ba, a taƙaice shine al'amarin ya fara ne akan bayyanan, wato ba kuma bayyana ba, akan matsayi na Imamul Mahadi, wanda duk musulmi ya san wane ne Imamul Mahadi, wani daga cikin bayin Allah wanda ake sa ran zuwan shi a nan gaba. Inda akwai wani bawan Allah a Kano wanda ake kiran shi da Sharif Alawi, inda yake kirarin cewa shi ɗaya ne daga cikin 'yan ɗariƙan Tijjaniya masu bi ga ɗariƙa ta Tijjaniya. Amma kuma da yawa daga cikin malamai na Tijjaniya suna masa zargin cewa akwai abubuwa da yake tafiyarwa wanda suka saɓa wa ɗariƙan Tijjaniya da koyon Tijjaniya, wanda a ƙa'ida na Tijjaniya in kana kan su ma kai ba ɗan Tijjaniya ba ne. A daga cikin su yanayin tafiyarsa ma yana nuna cewa kamar shi wata ɗariƙa yake da ita ne yanzu mai suna wato ko Fatimiya ko Zahiriya ne ko menene dai shigen haka dai. Wanda a ƙa'idan ɗariƙu kuma da ake da su na Tijjaniya an sani su 313 ne, kuma Tijjaniya ita ce ta ƙarshe. To tun a nan ma wasu suna ganin cewa wannan tafiyar tashi kamar ba su gane mata ba, ya za a yi ce shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne kuma yana wani abu irin wannan. Sannan kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda a tafiyan sunna ma gaba ɗaya, ba maganar ɗariƙa ba, ba a san da wannan ba, ba a kan wannan. In kana kan wannan tafiya to kai ba ahalin sunna ba ne kwata-kwata, kai kana bin wato tafiya ne na shi'anci, wanda shi kuma yana kan irin wannan tafarki ɗin. To akwai lokacin da ya zo yin magana akan Imamul Mahadi, wanda kowa dai duk musulmi akwai ya san waye Mahadi kuma da irin ma'anoni da fahimta da ya ma zuwan Imamul Mahadi ɗin. Inda garin ya magana akan Imamul Mahadi sai yake faɗin wasu maganganu akan Shehu Tijjani ɗin, wanda da yawa daga cikin wato mabiya ɗariƙar Tijjaniya suke ganin cewa wannan abun suka ne kuma zagi ne, tawayewa ne, cin mutunci ne ga Shehu Tijjani, inda hakan shine ya fara kai kawo aka fara musayan wuta da martani. Inda yanzu a halin da muke ciki mun kawo muku bidiyo na ɗaya daga cikin jigajigan matasa, ko kuma in ce wanda dai alhamdulillah duniya ta san su a halin yanzu a ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya kuma da ilimi da warware al'amura, musamman ire-iren waɗannan masu zafi in sun faru. Shine ɗaya daga cikin wato malaman jami'an Al-Azhar wanda yake ɗan nan Najeriya kuma a garin Zaria, amma malami ne a jami'an Azhar a halin da yake ciki yanzu, shine Dr. wato Ahmad Tijjani Al-Azhari, inda ya zo ya wasu bayanai gamsassu game da Mahadin da kuma ya tattauna ya ɓarza dangane da wato wannan mishkila da fafatawa da ake akan wannan ƙadiyya ɗin. Inda idan kuka yi cikin wannan bidiyo za ku ji komai ne faɗa haka. Ku yi mana sharing wannan bidiyo, sannan ku danna mana liking, sannan bayan ya kammala akwai wani ƙarin bayani kuma da za mu zo muku da shi na musamman. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum, mu je zuwa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan wani takaitaccen bayani ne da nake so in yi shi game da wani mu'taqad da mafi yawancin musulmai suke da shi daga kowane ɓangare. Wannan mu'taqad ɗin shine bayyanan al-Imamul Mahdi a ƙarshen duniya, ƙarƙashin bushara da ta fito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ma'anan wannan aƙidar cewa musulmai a ƙarshen duniya za su samu kansu a cikin wani tashin hankali wanda ba su taɓa haɗuwa da irinsa ba. Ƙunci da talauci da rauni da ƙasƙanci da kashe-kashe da duk abubuwa masu alaƙa da haka. To a cikin wannan halin, kafin duniya ta tashi, Allah zai bayyanar da Wani jagora na musulman duniya da musulmai duka kansu zai haɗu a kansa, za su tattaru a ƙarƙashin tutarsa, ta hanyarsa kuma duk ƙuncin da musulmai ke ciki Allah zai ɗauke. Addini zai yi ƙarfi, izza za ta dawo irin wanda musulmai suka sani a tarihin musulunci zamanin Annabi da zamanin manyan sahabbai. Shi wannan jagoran da zai zo a ƙarshen duniya da ake kiransa da suna Al'imamul Mahdi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi albushir da shi, ya yi bayani a kansa a cikin hadisai mabambanta, wanda har wasu malaman ma sun kira hadisan da suka zo game da Al'imamul Mahdi da cewa sun kai haddu tawatur, ma'ana yawan riwayoyin sun kai tawaturi. Ta yanda cewa idan muka ɗauki wannan maganan cewa hadisan Mahdi sun kai tawatur, to inkarin bayyanan Al'imamul Mahdi ma zai iya taɓa musuluncin mutum. Saboda daga cikin abin da ke taɓa musuluncin mutum ya fitar da shi daga musulunci shine ya yi inkarin al-ma'lumu min ad-dini bid darura. Al-ma'lumu min ad-dini bid darura ɗin nan shine abin da ya tabbata a Alƙur'ani ko hadisi tabbata qat'i, wanda ya kai haddun tawatur a wajen riwaya, kuma abun da aka rawaito din ya zama yana da qat'iyatud dilala. Daga cikin waɗanda suka kira hadisan al-Imamul Mahdi da tawaturi akwai al-Imamu Al-Qurtubi mai shahararren tafsirin nan Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Yana daga cikin waɗanda suka yi bincike, suka yi dogon magana akan al-Imamul Mahdi, musamman a cikin littafinsa mai suna At-Tazkira. Haka nan a cikin tafsirinsa ya yi maganganu wurare mabambanta akan bayyana al-Imamul Mahdi. To a wajen tafsirin Suratu Tauba, inda Allah yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli, yayi magana akan cewa wannan liyuzhirahu ala ad-din kullihi ɗin nan ishara ne akan cewa ma'anan ba zai tabbata ba sai lokacin bayyanan al-Imamul Mahdi. Ma'ana duk ƙarfin da musulunci yayi a baya bai kai ƙarfin da zai yi a lokacin da al-Imamul Mahdi ya bayyana ba. To a ƙarƙashin wannan tafsirin yake ishara akan cewa bayyanan al-Imamul Mahdi wanda zai fito daga cikin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai haddu tawatur. Akhbar ɗin da suka zo, hadisan da suka zo a kai sun kai tawatur. Hakanan al-Imam Ibn Hajar a cikin littafinsa Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari, a kitabu Hadis al-Anbiya, magana akan nuzul Isa, dawowan Annabi Isa ko saukan Annabi Isa, shi ma Ibn Hajar ya hakaito magana akan cewa hadisan bayyanan al-Imam al-Mahdi sun kai tawatur. So kasancewan idan muka tafi akan cewa ya kai haddun tawatur, to wajibin kowane musulmi ne ya zama yana da wannan aƙidar cewa akwai wani jagoran musulunci da zai bayyana wanda musulunci zai yi ƙarfi a hannunsa sama da duk ƙarfin da ya yi a baya, wanda yake da suna al-Imamul Mahdi. Shi al-Imamul Mahdi ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi ya yi maganganu mabambanta a kansa, ya bayyana sunansa da sunan mahaifinsa. Shine shahararre a ƙarƙashin riwayoyinmu na littattafan Ahlus Sunna, sunan shi zai daidai da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sunan mahaifinsa zai daidai da sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa a wani hadisin shi al-Imamul Mahdi ɗin nan zai fito a Baƙuraishi, Baƙuraishi alal umum, wanda ƙarƙashin hakan ne ma akwai wanda suka yi da'awan cewa ma al-Imamul Mahdi din shine Umar ibn Abdul Aziz, kasancewan kuncin da musulmai suke ciki da bid'o'in da suke ciki, da Umar ibn Abdul Aziz ya bayyana, Allah ya kawar da abubuwa da yawa ta hannunsa. To kuma kasancewar shi daga cikin Qurayshawa ma wasu suka yi tawakkuli shi ne, amma dai kam kusan ijma'i ba shi ne din ba.
A wata riwayan cewa kuma zai zama daga cikin wato ahli baiti Rasulillah, wanda wannan ma shi ya fi zuwa a cikin hadisi mafi ƙarfi. Rajulun min ahli baiti ko rajulun minni, zai fito daga cikin iyalan gidan manzan Allah. Shi kuma ahlul baiti a wajen mu ahlus sunna ya ƙunshi jinin Sayyida Fatimatu Zahra, ya ƙunshi jinin irin su Abbas ibn Abdul Muttalib, da irin jinin Aqil, alu Aliyin, alu Aqilin, alu Ja'farin, alu Abbas, kamar yadda muke karantawa. Duk waɗanda suka fito daga cikin waɗannan gidajen suna daga cikin ahlu baitin Nabi. A wani hadisin yake cewa jinin Sayyida Fatima daga ƴaƴa, daga zuri'an Sayyida Fatima za a same shi. Wanda mun sani zuri'an Sayyida Fatima wasu na koma ma Sayyidina Al-Hasan, wasu na koma ma Sayyidina Al-Husayn, kowanne zai iya shiga. A wata riwayan ma ta zo da cewa a'a, jinin Sayyidina Al-Hasan ba jinin Sayyidina Al-Husayn ba. Haka nan a wasu hadisan ya zo ma da hadda fuska, hadda sifanta irin jikin shi al-Imam al-Mahdi din, hadda sifanta irin jikinsa, irin gashinsa da irin hancinsa da abin da ya kama da haka. So waɗannan hadisai da suke magana akan al-Imam al-Mahdi sun sa mafi yawancin musulmai na da i'tiqadi jazim akan bayyanansa. A duk sanda kunci yayi kunci, to za su allaka amal ɗinsu da bayyanan al-Imam al-Mahdi. So kasancewa mafi yawancin hadisai sun nuna cewa zai fito daga cikin jinin manzon Allah, cikin ahlul bait, cikin zuri'an Sayyida Fatimatu Zahra. So ya sa kusan 'yan Shi'a sun fi tamassuki da wannan aƙida, sun fi riko da ita sama da ahlus sunna. Ta yanda ma'ana i'tiqadin bayyana Imamul Mahdi wani rukuni ne asasi daga cikin arkan na aƙidan wato Shi'a. Su kuma ahlus sunna suna da aƙidan amma ba su riƙe ta da ƙarfi kamar yadda su Shi'a suka riƙe ba. To shi yasa ya zama a can baya da'awan almahdawiyya, da'awan wane ne al-Imamul Mahdi ko ne da'awan shine al-Imamul Mahdi, an fi samun sa a ɓangaren 'yan Shi'a. Ya kasance duk wani jagora nasu da ya bayyana ya ƙarfi, to mabiyansa a zamaninsa sai sun yi tunanin shine al-Imamul Mahdi din, kamar Muhammad ibn al-Hanafiyya. A zamaninsa shi Muhammad ibn al-Hanafiyya ɗa ne ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, amma ba ta hanyar Sayyida Fatimatu Zahra ba. To a zamaninsa da yawa 'yan Shi'a sun yi tunanin cewa shine Mahdi ɗin. Da ya tafi kuma abubuwan da Annabi ya faɗa ba su tabbata a kansa ba, aƙidar tasu ta kau. Hakanan Abu Ja'far al-Baqir, da yawa akwai wanda suka itikadin shine Mahdi ɗin. So haka. Amma Shi'a Imamiyya kusan sun tafi akan cewa al-Imamul Mahdi shine imamin su na 12 daga cikin a'imma da suke da su guda 12, wanda hadisai sun zo har a wajen mu ahlus sunna cewa a musulunci za a yi wasu khalifofi ko a'imma guda 12. Manzo Allah sallama a cikin ruwayoyinmu na ahlus sunna yakan ce ya zo da lafazin kulluhum min Quraish, ba kulluhum min ahli baiti ba ko min wuldi Fatima. So saboda haka mu ma muna da itikadin a'imman 12, amma za a iya samun su a jinin Sayyida Fatima, wani zai iya zama daga cikin su, wani ba daga cikin su ba, kuma ba a jere suke ba. Kamar yadda al-Imam Suyuti ya ta hakikin mas'alan a cikin ɗaya daga cikin littattafansa, Tarihul Khulafa taqriban. So na 12 a wurinsu suna da itikadi jazimi akan shine al-Imam al-Mahdi. An haife shi ya fara rayuwa yana ɗan shekara 19 ko ɗan shekara 17 ne ko ƙasa da haka, ya ɓace ba a san inda yake ba. Suna itikadin cewa ɓuya ya yi, kuma shine al-Imam al-Mahdi ɗin zai bayyana kafin tashin duniya, ya kasance ya ƙarfafi musulunci, musulmai duk sun haɗu a ƙarƙashin tutarsa kamar yadda Annabi ya faɗi. Wannan mu'taqad ne na ashi al-imamiyya, wanda ba wani ɗan ahlus sunna da zaka same shi da wannan aƙidar. Yana da aƙidan al-Imam al-Mahdi zai zo zai bayyana, amma cewa shine Muhammad ibn al-Hasan al-Askari alayhi salam, shine an haife shi ya fara rayuwa ya ɓuya zai bayyana, 'yan Shi'a kaɗai suke da wannan i'tiqadi. Duk da za a iya samun wani ɗan ahlus sunna ƙarancin tahqiqi a masailil aqida ya zama ya rudu yadda ɗan Shi'a ke tarwijin qadiyan, ya ɗauka haka al-Imam al-Mahdi shine Muhammad ibn al-Hasan al-Askari a wajen kowa.
So inda nake so in kai, Al'imamul Mahdi tabbatar zuwansa abu ne wanda 90% musulmai suna da i'tiƙadin haka. Kuma wannan i'tiƙadin yana koma ma hadisan manzon Allah ne mabambanta. I'tiƙadin dai ba shi a Ƙur'ani kai tsaye, duk da akwai wasu ayoyi da aka fassara su da bayyana al-Imamul Mahdi din, kamar ayan Suratul Ma'ida da take magana akan Yahudawa, a ƙarshen ayan take karewa da lahum khizyun fid dunya, lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim taqriban. To lahum khizyun fil hayatid dunya din akwai wanda suka fassara shi da bayyana al-Imamul Mahdi. Wannan kunyata da taɓewa na duniya din zai tabbata ne sanda al-Imamul Mahdi ya bayyana. Amma dai ba wata aya sarihiya da zaka zo ka fitar da aƙidar a ƙarƙashinta. Kai ko a cikin Bukhari da Muslim ma ba wani hadisi sarihi da yake magana a kai. Sai dai wasu hadisan da za su iya ɗaukan wannan ma'anar, kamar hadisin sakkowan Annabi Isa, akwai jumlar da wasu suna ba ta fassarar Imamul Mahdi wa imamukum minkum. Ma'ana Annabi Isa in ya bayyana zai yi sallah a bayan wani liman daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun ce wannan liman din shine al-Imamul Mahdi. Annabi Isa da al-Imamul Mahdi za su haɗu lokaci ɗaya, Annabi Isa kuma zai sallah a bayansa. Amma shi ma dai nassi ne wanda zai iya ɗaukan ma'anoni da yawa. So inda hadisan suke suna kutubu sunan, kamar Sunan Tirmizi, Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad da sauran makamantansu. So aqida ce tabbatacciya da ta fito daga wajen manzon Allah. Al-Imam al-Mahdi ɗin nan yana da wasu abubuwan da ma mafi yawanci a'imman da muke da su a musulunci ba su da shi. Masalan muna da a'immatul fiqh guda huɗu: Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal. Duka wayannan guda hudun babu wani wanda zaka kawo hadisin da Annabi yayi busharan zai zo da sunansa da sifofinsa. Sai dai Imamu Malik da ake da wasu hadisai shahararru da Annabi yayi busharan wani malami zai bayyana a Madina, ake cewa Imamu Malik ne saboda ba a samu wanda ya haɗa sifofin kamar sa. Amma shi ma ba sunansa, ba sunan mahaifinsa, ba kaza kaza, ba komai nashi. Amma Imamul Mahdi shine imami kwara ɗaya tilo daga cikin a'imma a musulunci da Annabi ya faɗi sunansa, ya faɗi sifofinsa, ya faɗi alamomi da yawa mabambantansa. Wanda idan ka lura da wannan hadisan za ka iya ganin cewa baicin babu annabi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da al-Imamul Mahdi a annabi zai fito. Da a ce akwai annaba bayan manzan Allah, to da al-Imamul Mahdi annabi zai fito. Kasancewa an rufe babin annabta ne, baya da wannan sifar annabta. So a ƙarƙashin wannan nake so in faɗakar da 'yan uwa da yawa wanda kusan su suka tura ni, kusan su ne suka sanya ni wannan bidiyon galiban, duk da kwanan nan ana ta hauragiya akan matsalar. Na fahimci cewa mutane da yawa suna da buƙatar takaitaccen bayani a kai, kuma an tattambaye ni. To daga cikin asbab ɗin yin wannan bidiyon shine mutane wasu sun kai a kalle su, wasu ba su kai a kalle su ba, wanda suke haɗa kansu da ɗariƙar Tijjaniya da su suke sakin harshe akan Al'imamul Mahdi ɗin nan. Al'imamul Mahdi ɗin nan hadisai mabambanta ingantattu da sunansa da sunan mahaifinsa da sifofinsa da aikin da zai yi. Wanda haka yana wajabta ma duk wani musulmi ya zama yana bashi girmamawa na musamman, yana da wani ya ƙudurci girma na musamman game da shi, yana riƙe harshensa game da shi. So da yawa na ji wasu mutane saboda ƙungiyanci da jahilci da san rai suna sakin harshe game da Al'imamul Mahdi, suna faɗan abin da duk wanda ba Tijjani ba in ya ji magana ƙarke sai sun sa mai ƙulli ma akan Tijjaniyar gaba ɗaya. Saboda Shehu Ahmadu Tijjani, Allah ya ƙara masa yarda, waliyi ne babba daga cikin waliyan Allah, wanda mabiyansa ma suna da itikadin cewa shine shugaban waliyan Allah gaba ɗaya, shine mafi girma a cikin waliyan Allah. Wanda wannan itikadi ne wanda yake da wajahi, wanda kusan duk mabiya waliyai suna da itikadin haka akan waliyansu. Amma su waliyai, kamar yadda muke ji wurin shehannanmu, ma'aikatan Allah ne da ba su da uniform, wanda bai yiwuwa kowa ya san su. Babu wani waliyi daga cikin waliyan Allah da duk musulmai suka san shi, suka yi amanna da shi, suka karɓe shi.
Duk wani waliyi sai ka samu akwai nisba na musulmai da yawa da ba su yi itirafi da shi ba, ba su san shi ba, ba su yarda da shi ba, ko ba komai ba ne a wurinsu. To shi ko al-Imamul Mahdi duk da ba annabi ba ne, amma ba kamar sauran waliyai ba ne, saboda annabi ya faɗe shi da sunansa, da sunan babansa, da sifofinsa, da aikin da zai yi. Shi ba waliyi ne da baya da uniform ba, mai uniform ne, wanda walakanta shi da cin zarafinsa abu ne da za a iya maka hisabi a gaban Allah kansa. So mutanenmu suna sakin baki, suna wuce gona da iri, saboda ya zo a cikin littattafan ɗariƙa cewa idan al'imamul Mahdi ya bayyana, zai zama masoyi mai girmamawa ga Shehu Ahmadu Tijani. A wasu ruwayoyin ma zai nemi addu'an almajiran Shehu Tijjani. A wasu ruwayoyin ma zai bi hanyar da Shehu Tijjani bi, zai anshi ɗariƙar Shehu Tijjani. To idan zaka duba nassosin, musamman nassosin da ke cikin Rimahu, nassi ne da yake nuna cewa duk wasu waliyai da aka yi na duniya sun karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani, waɗanda aka yi da wanda za a yi a nan gaba. To idan ka ije nassin a waƙi'i, za ka ga cewa shehannan da aka yi kafin Shehu Tijjani, Allah ya ƙara musu yadda, kamar Sidi Abdulkadir Jilani da su Abul Hasan Shazuli da sauransu, ba su anshi ɗariƙar Tijjaniya irin yanda ni na ansa, irin yanda saura suka ansa suke karantawa ba. Kuma ba su zama almajirai muridan Shehu Tijjani kamar yadda ni da kai suke ba. Wani ma'ana ne na sufanci wanda waɗanda suka kai matsayin su suke fahimtarsa. To haka nan al'imamul Mahadi, alaƙansa da Shehu Tijjani, soyayyarsa da Shehu Tijjani, ko karɓan ɗariƙar Shehu Tijjani da zai karɓa kamar yadda ya zo littattafan ɗariƙa, ba irin yadda kai ka ansa ko ni na ansa ba ne. Imamu Mahadi ba muridin Shehu Tijjani ba ne kamar yadda kai kake ko ni nike ko irina, ba haka ba ne. To ka zo kana buga baki kana cewa idan al'imamul Mahadi ya bayyana zai fito ne a almajirin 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 Shehu Tijjani. Wani ma zai tsallake wannan inda ba da nassi ko ɗaya a littattafan ɗariƙa, zai tsallake wannan ma ya ƙara son ransa, ya ce zai fito ne a almajirin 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 Shehu Ibrahim Inyass, Allah ya ƙara masa yadda. Wani ma ya ce ma shi kanshi mai magana ma al'imamul Mahdi zai fito almajirinsa. In na ji mahaukatan da suke wa'annan maganganu. To lallai wa'annan maganganu ne na kuskure, na san rai, wanda kuma suna jefa ƙiyayya da ƙulli da hujumi ne ma akan ɗariƙa, ba ɗaga ɗariƙa suke ba. Domin duk wanda ba Batijjani ba ya ji kana wannan maganar, to sai ka sa mai wani ƙulli game da ma Tijjaniyan naka gaba ɗaya. Saboda al'imamul Mahdi nas hadisai yake da shi mabambanta da sunansa da sifofinsa da komai nasa. Kai kuma ka zo a ƙarƙashin abin da ka ji wurin shehannanka ko a ƙarƙashin littattafanka da kai kaɗai da irin ka 'yan Tijjaniya suka yarda da su, kana ɗauko na hadisan manzan Allah kana cewa yana ƙasa da wannan. Ta yaya wanda ba Batijjani ba zai fahimce ka? So in ma za ka yi hakan, ka tsaya a hudud ɗin abin da ya zo a cikin littattafan ɗariƙan, kar kai ƙari. Ina kallon yin hakan su'ul adab ne sosai ga ma Shehu Tijjanin kafin ya zama su'ul adab ga shi al-Imamul Mahdi ɗin da abin da ya kama da haka. Kuma duk matsalan tana koma ma cewa waɗanda ba ahalin abu ba suna magana a kansa. Kowa zai zo ya kafa kyamara ya faɗi abin da yake so na abin da ya sani da wanda bai sani ba. Babu abin da ke halakar da ɗan adam sama da abin da ke fitowa a bakinsa. To dole mi bakin ƙoƙarinmu, wanda aka fi kowa sani da riƙe bakinsa shine sufi. To mi bakin ƙoƙarinmu wajen riƙe bakinmu, mu rinka auna abin da za mu faɗa. Al-Imamul Mahdi tabbas mun yadda zai bayyana. Zai bayyana jagora na musuluncin duniya gaba ɗaya. Ba zai bayyana a shehin ɗariƙa ba ne kamar yadda wasu suke faɗi. Jagora na musulman duniya da duk musulmai za su tattara a tutarsa. Haka ba zai hana ya zama yana da alaƙa da sufanci ba. Kamar yadda misali Sayyidina Abubakar Siddiq jagora ne na musulmai na duniya, halifa annabi a zamaninsa. Ba shehin ɗariƙa ba, amma kuma hakan baya nufin baya da alaƙa da ɗariƙa. Ta ɓangaren ma'ana, ba ta ɓangaren istilahi ba. Haka Sayyidina Umar, haka Sayyidina Usman, haka Sayyidina Ali da sauransu. To shi ma al-Imam al-Mahdi a ƙarƙashin hadisan da suka zo irin wannan ne. Shugaba ne na musulman duniya gaba ɗaya, khalifa ne na manzan Allah, irin khilafan da Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da sauransu suka yi, kai sama da haka ma, saboda su ba masu da nassi ƙarara da ya magana akan jagorancinsu kamar irin nassin da ya magana akan al-Imam al-Mahdi. Muna fatan Allah ya datar da mu. Bidiyon ya so ya tsawo, Da yake mas'alar Imamul Mahdi mas'ala ce mai faɗin gaske, amma mun yi ƙoƙarin zazzaƙulo abin da muke kallon ya dace da musakkafun da amawan mutane da suke da ƙishirwan jin wani abu game da mas'ala. Abin da Allah ya datar da mu muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa ya sa amfani da shi. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala nabiyil karim.
A to masha Allah, wanda suka biyo mu tun daga farkon bidiyon har zuwa nan, to sun ji irin tsokacin da Sheikh ya yi, wato ɗaya daga cikin manyan malamai wanda suke kan asalin bakansu na bincike da karatu dangane da wato fahimtar wane ne Imamul Mahdi da kuma yadda zai kasance. Akwai wata magana da ya a kusa da ƙarshe game da irin yadda wato girman waliyyai yake a gurin mabiyansu, da kuma kowane irin waliyi da kwai wasu abubuwa da yake ɗauke da shi irin nashi na girma wanda Allah ya wato keɓance shi da shi. To yana daga cikin abu mafi girma wanda ke bayyana girman Imamul Mahdi shine wato yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isharar da zuwan shi. Duba da cewa malamai suna cewa daga cikin alamomin tashin alkiyama muna da alamomi guda 11 wanda in sun bayyana duniya ba ta kai ko ina ba ta tashi. To yana daga cikin wato abu mafi girma shine bayyanan shi Imamul Mahdi. Shine abu na farko wanda malamai suke cewa daga cikin wayannan guda 11, wanda kuma tun daga nan duniya ta riga ta kai gangara kenan. To kasancewan a'a yana gaba da wannan yafi wannan, to a nan ne dama inda saɓanin yake, wanda wannan yana ganin kaza, wannan yana ganin kaza. Amma ala ayyi halin, a matsayinka dai na musulmi, to yana da kyau ka yi imani da cewa akwai shi ɗin, kuma bawan Allah ne salihi, kuma ka ƙudire wato girmansa a ranka. Jan hankalin da zan yi wa mutane shine, idan kai a gurinka kana da wasu dalilai ko hujjoji da kake ganin akwai wato wani bawan Allah salihi wanda kake amfana da shi wanda ya fi maka Imamul Mahdi ɗin a gurinka, to fa ni'ima, ka riƙe hakan. Amma kada ka yi kallon ƙasƙanci ko cin mutunci ko walaƙanci ga Imamul Mahdi, domin haka zai iya zama wani matsala. Saboda ba Imamul Mahdi ba, kowane irin waliyi na Allah, taɓa shi, kushe shi, cin mutuncin shi, ƙasƙanta shi babban matsala ne. To muna neman Allah ya tsare mu daga haka ɗin. Da haka idan har kana ganin cewa misali ɓangaren ɗarikan Tijjaniya ka yi imani da Sheikh Ahmadu Tijjani, kuma kana da dalilai da kake ganin cewa Shehu Tijjani na gaban shi a Imamul Mahdi duba da dalilai kaza kaza, to fa ni'ima. Dama saɓani, akwai saɓani da yawa cikin tafiya na addinin Musulunci da yawa, waɗanda rashin iya tafiyar da saɓani shi ke iya haifar da matsala, amma kyautata tafiyar da su ɗin baya haifar da matsala. Yanzu idan muka dawo ɓangaren Ahlus Sunna da Shi'a, mu Ahlus Sunna, tunda mu muna ƙarƙashin sunna ne, mun yarda da cewa khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar, Abubakar, Usman, su ne a farko farko, kuma su ne suka fi daraja ta wannan ɓangaren kafin a zo kan Sayyidina Ali. Wanda ba cin mutunci ba komai, dukkansu muna girmama su. Ahlus Sunna su abin da suke gani kenan, duba da cewa su ne suka fara khalifanci ɗin kafin a zo kan Sayyidina Imam Ali. Duk da dai akwai saɓani a Ahlus Sunnan ma, akan samu kaɗan wanda suke ganin su ɗin suna ganin ba haka ba, sai shi Imam Ali ɗin yana gaba da su ta wani gefen idan an bi. To amma idan muka koma ɓangaren Shi'a, su kuma dama mafi girman saɓanin Shi'a da sunna ɗin shine dama wannan ɓangaren. Kaf su kuma Shi'a ba wani saɓani a gurinsu, Imam Ali ya fi duk wanda ba shi ba. To ina matsala take?
Inda matsala take shine kai a matsayinka na Ahlus sunna, idan ya zamto baka ganin kima ko daraja na Imam Ali, to ka samu matsala. Saboda wai 'yan Shi'a wato sun fifita shi akan su Sayyidina Abubakar, Umar, Usman. Ko kuma matsayin ka na ɗan Shi'a, saboda Imam Ali baka ganin kiman Sayyidina Abubakar, Usman, Umar, to nan ma ka samu matsala. Idan ka ware ka wato cutar da ɗaya daga cikin kowane ɓangarori, to ka samu matsala. To amma idan ka riƙe kai kana ganin a'a dalilanka saboda kaza da kaza wane ya fi, da haka kai kana kan wannan tafarki, sai ka bar wa Allah. Dama addini na Allah ne. Dama Allah ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Al'umma kan saɓani suke kuma ba su gushe akan saɓanin ba. Matsalar dai abin da zai kai zuwa ga cin mutunci ko kafirta ko wani abu makamancin wannan. Da haka idan kai ka riƙe kana ganin cewa ta ɓangaren misali wannan kana girmama su ka bi wannan, Allah zai iya maka rahama, zai iya shigar da kai aljanna. Wannan ba su ne mafi girman dalilan da su kai ka wuta ko aljanna ba dama. Haka in ka ta ɓangaren Shi'a kai fahimtan ka irin wannan, kana girmama can ɓangaren duk sahabbai da matan manzon Allah da sauransu, wannan ba shine mafi girman saɓanin da zai iya kai mutum wuta ko aljanna ba. To idan muka dawo ɓangaren Imam al-Mahdi, wannan ƙadiya ta taso ake ta taɓurza a kanta. Akwai dalilai da suke nuna cewa, kamar yadda shi ma wannan shehi ya yi bayani a nan, cewa gashi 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 wasu dalilai sun bayyana kaza, wanda waliyai suna da wani al'amari irin nasu wanda sai su. To shi ma sai ka bar wa Allah abin, kowanne dai ka girmama shi, ka bar shi a girman da ka fahimce shi. Amma wulaƙanci da cin mutunci a nan matsalar take. Da haka da fatan za a kula. Kuma abin da ya fara kawo jawo wannan matsalan shine, mun kawo wani bidiyo kafin wannan akan wani bawan Allah a Kano wanda ake kiran shi wato Malam Alawi ko Sharif Alawi, wanda yana kirarin shariftaka. Wasu sun yarda shariftaka ma wasu ba su yarda ba, ana saɓani akan wannan. To ɗariƙu dai da ake da shi na sufaye su 313 ne a ƙa'idan abin da ya tabbata, kuma Shehu Ahmad Tijjani shine na ƙarshe. To amma shi wannan malami da yawa mutane suna mai zargin cewa shi yanzu ya ce yana da kamar wata ɗariƙa ne ko zahiriya ko menene sunanta ne ko fatimiya ko mene shigen dai, wanda yake nuni kamar zuwa haka. To lokacin da yake magana, wanda kuma abubuwan da yake aikata a zahiri yana danganta kanshi da shi ɗin ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, ba Tijjani, amma akwai sharuɗa da ƙa'ida wanda suke mu'tabarai, an san su a ƙa'idan ɗariƙan Tijjaniya da yawa wanda ya keta su, ya saɓa su, baya kansu. Wanda in baka wannan tsarin, to a ƙa'ida na ɗariƙa na Tijjaniya, to fa kai ba Tijjani ba ne, sai dai ka je kai wani abunka daban. To daga ciki akwai da yawa da ake zargin shi. To lokacin da ya zo bayani akan Imamul Mahadi, akwai wani muƙami na wali wanda ake shi da Katamul Wilaya, wanda muƙami na Shehu Tijjani kusan duk an riga an sallama akan haka. To sai yake maganin cewa nan muƙamin ba na Shehu Tijjani ba ne, yake maganin na Imamul Mahadi ne kamar yadda ake naƙaltowa. Sannan kuma ya faɗi wasu maganganu wanda suke za su iya kawo tunziri ko rashin jin daɗi ga dukkan wanda suke wato mabiya Shehu Tijjani ɗin sun imani da shi akan irin wato hanyar da yake ɗin. To wanda wannan shine kusan abin da ya fara kawo jawo wannan maganan, wanda ya zama wasu in za su yi martani sukan yi shi na hikima da ilimi, wasu kuma sai ya zamto suna wuce gona da iri. Duka a nan ake ta samun wannan matsaltsalu suka fara. Kamar yadda shi ma'ana ya saki harshe yake ƙoƙarin faɗan abin da bai dace da Shehu Tijjani ba, to wasu ma sai suke ƙoƙarin nuna cewa to ai Imamul Mahdi ɗin ma gashi kaza kaza da sauransu, wanda wasu kuma maimakon su yi magana na hikima wanda za a fahimta ko wannan, kamar yadda shi wannan babban malami a yanzu, to sai ka ga abun yana zama kamar ba haka ba. To da haka a shawarce dai shine ɓangarori guda biyun kowa ya bi a hankali. Yawwa, su dai waɗannan dukansu bayan Allah ne. Imamul Mahdi bawan Allah ne, Shehu Tijjani bawan Allah ne. Kowanne abin girmamawa ne, kuma akwai dalilai na girmama shi ɗin. Wa ya fi wani a gurinka? Fahimtarka. Kowanne amma abin da ake buƙata da kai, ka yadda bawan Allah ne, waliyi ne, ka girmama shi.
Ba na manta akwai kissa mai ban mamaki a Ƙur'ani wanda muka samu a tsarin halittun Allah kaf da muka sani, abin da mu ya bayyana ma a ilimin da Allah ya bayyana mana, babu kamar annabawa. Duk wanda ba annabi bai kai annabawa daraja ba, kowa ya shi. Mu a fahimtar da muka yi, musamman mu a ɓangaren Ahlus sunna, babu kamar annabawa, ba kaman su. To a cikin annabawan sai ka ji Allah na cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Su manzanni ga sunan kamar yadda suke, daga cikin su wani shashin yafi wani shashi. Allah ya ce daga cikin su ma akwai wanda man kallama Allah ya zama kalimullah, kamar Annabi Musa ke ne ke magana da Allah. To annabawa duka sun fi kowa daraja. A cikin annabawan sai Allah ya ware akwai mursalai. To kar mu manta ba, a cikin mursalai din akwai kuma wasu da ake kiransu ma ulil azmi minar rusuli a Qur'ani ma, wanda suke basu wuce su biyar zuwa shida ba, ko kuma in ce su biyar. Annabawa, mursalai, a mursalan ma akwai wasu wanda kuma Allah ya keɓance su da wata daraja. To karin marata a zamanin Annabi Musa, wani irin abun ban mamaki da Allah yake da shi a cikin harkan waliyai, lokacin da wato buƙata ta tashi neman wanda ya fi ilimi, Annabi Musa ya nuna kamar shi ne ya fi ilimi a wannan lokacin. Da yake Allah ya shirin jarraba shi, maimakon ya dangana cewa Allah shi ne fi kowa, sai ya danganta cewa shi ne fi kowa ilimi, duba da cewa iya gaskiya ne abin da ya faɗa, babu sama da shi a ilimi, saboda shi annabin Allah ne kuma wanda yake magana da Allah. To amma sai Allah ya wato dan ya jarraba shi, sai bai ba shi ikon hakan ba. To bai faɗi cewa shi, bai jingina lamarin zuwa ga Allah ba, cewa Allah shi ne mafi ilimi, sannan sai ya dawo kan shi ma zai faɗi irin wannan maganan. Amma kuma abin da ya faɗa a lokacin na cewa shi ne fi ilimi, ba wai kuma ya faɗa da ne cewa ai ya fi Allah ilimi ba ne. A'a, shi Allah ya ta jarraba ka ta ko ina zai iya jarraba ka kuma ya kama ka. Shi yasa Allah abun tsoro ne, a ka nemi rahaman Ubangiji kuma ka tsoraci azabarsa a kowane yanayi. In ya ga dama sai ka babban abu ya yafe maka, in bai ga dama kuma sai ka kara abu ma ya kama ka. Shi Allah ba abin da baya yi. Shi yasa a koyaushe ka nemi gafaran Allah, ka nemi rahamansa, ka nemi kusanci da shi. To don haka daga ƙarshe wannan magana sai ta jawo sai Allah ya nuna masa cewa ai a lokacin akwai wani bawa da yake da shi wanda Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, mu da kanmu muka bashi ilimi. Kai ka duba wannan al'amari fa, wanda mafi yawan malamai sun tabbatar da cewa, duk da wasu kaɗan suna cewa wannan ba wali ba ne, annabi ne, amma mafi yawa sun tabbatar da cewa wannan bawan Allah ɗin wanda Allah ya ce mun sanar da shi ilimi da kanmu, mun bashi ilimi da kanmu, cewa wali ne ba annabi ba ne. Kuma ko da annabi ɗin ne, to ai bai kai mursali ba, kuma ko da mursali ne bai kai matsayin su Annabi Musa ɗin ba. To amma ƙarshe me ya faru? Sai gashi Allah ya tura Annabi Musa gurin wannan bawan Allah ya je ya ƙaro ilimi. Duba da cewa Annabi Musa ya kiran cewa ya fi wato mene kowa ilimi a wannan lokacin. Kuma hakan ta faru. Lokacin da tarihin ya da ba ma son bidiyon ya tsayi, amma kuna jin maganganu a gurin malamai. Lokacin da Annabi Musa tafiya ta tafiya har ya je ya haɗu da shi, farkon haɗuwarsu ai ya nuna Annabi Musa cewa ba lan innaka lan tastati'a ma isa, ba za ka taɓa har abada. Lan ɗin tana nuna zuwa cewa abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba, cewa ba zai taɓa haƙurin iya bin shi ba. Amma Annabi Musa ya ce masa insha Allah zai iya bin shi da sauransu, amma ya riga ya gama bai iya bin shi ba, saboda ilimin su ba ɗaya ba ne, tsarin ba ɗaya ba ne da sauransu. To ƙarshe me ya faru? Wali ne ya ta ƙoƙarin fito da wasu abubuwa na ilimi wanda ke ƙara wa Annabi Musa aikace da sauransu, wanda ya saɓa wa ƙa'idar Annabi Musa. Annabi Musa annabi wanda zo da shari'a, shi kuma akwai wasu abubuwa na haƙiƙa da yake bayyana masa wanda ilimi ne daga Allah. Wanda da ƙarshe dai Annabi Musa ya fara tsoma baki akan abin da aka cika da tsoma baki. Aka ce ka yi kuskure, an ce kar kai kaza kar kaza, ya nuna ya karɓi kuskuren, ya karɓi gyara. Aka ci gaba da tafiya. Annabi Musa bai haƙura ba, ci gaba da magana, saboda yana ga abubuwa a zahiri a iliminsa abin da ya saba wa ƙa'ida, shi kuma a ilimin wancan abin da bai saba wa ƙa'ida ba, sai an warware masa abin zai iya ganewa. Ha'a, ƙarshe dai har aka je wasu matakai na uku wanda Annabi Musa ya kasa haƙuri. Ƙarshe wanda ya zama dalilin rabuwansu, kafin su rabu sai ba Annabi Musa cikin duhu ba, sai ya jawo shi, sai ke ga masa to kaza da kaza da ya faru ai kaza ne, kaza da kaza da ya faru ai kaza ne, kaza da kaza da ya faru ai kaza ne. Kuma ya ce ban yi wannan abun a karan kaina ba, duka ina yin umarnin Ubangiji na ne. Yake fassara masa, sai ya warware wa Annabi Musa dukkan wata matsala, kuma Annabi Musa ya fahimci komai. Annabi Musa ya ƙaru da wannan.
Me yake son ƙara fahimtar da mutane shine lamarin waliyai yana da matuƙar ban mamaki da kuma ban tsoro da kuma wato shiga wani yanayi wanda sai Allah kuma sai shi da ya tsara bayansa a yadda ya ga dama. A zahirin gaskiya kowa ya fi sani shaharan Imamul Mahadi ta fi shahara, ta fi bayyana da dalilai da yawa masu ƙwari akan Shehu Tijjani. Kai akan ma wasu sahabbai ma, misali kalifancin su Sayyidina Umar da wannan kalifancin su, kamar yadda shi wannan bawan Allah ya faɗa. To amma kamar yadda kuma wasu dalilai suke bayyana cewa Imamul Mahadi idan ya zo zai haɗa wata alaƙa da Shehu Tijjani na kaza na kaza na kaza. To a yanayi na Allah, tsari na Allah, ba abun mamaki ba ne da ba za ka ce to waye san Shehu Tijjani, waye shi kaza kaza. To irin wannan zai ja maka matsala idan ya zama gaske fa, ya za ka yi? To amma ko da kai a gurin kana da ƙaiƙayin cewa Shehu Tijjani misali Imamul Mahdi ba zai ƙaru da wani abu da Shehu Tijjani ba, ko kuma Shehu Tijjani ba zai ƙaru da Imamul Mahdi irin wannan ba. To ko da kana da ƙaiƙayi akan wannan, kawai ka bar wa Allah lamarin. Ka bar wa Allah lamarin, ka ce to in ya tabbata kai ka imani, in ma ba haka ba ne kai dai lamarin Allah ba ka jayayya da shi, amma kai ga abin da ka fahimta, ka fahimta Imamul Mahdi yana sama da Shehu Tijjani saboda dalilin kaza, ko kuma a ni na fahimta Shehu Tijjani yana sama da Imamul Mahdi saboda dalilin iri kaza, amma dukkan suna girmama su, ina ƙudure su. Wannan abin sai sa ka zauna lafiya, shikenan baka da matsala da kowa. Wannan ni a nawa ganin shine kaman shawara. Al'amarin waliyai gaba ɗaya Allah shine mafi sani da su, sai kuma abin da in sun buɗe maka ka sani na sirrin su, ta wannan kuma abin da ka sani ka sani. Amma dai kiran da za mu yi ga 'yan uwa shine lallai lallai kada mutane su yi wasa da lamarin Imamul Mahdi, kuma shi ma Shehu Tijjani kar su yi wasa da lamarinsa, kowanne a girmama shi, a ba shi haƙƙin shi mafi bayyana a wannan. Don kamar misali yanzu Imamul Mahdi ake magana, ittifaƙan kowa da ɓangaren musulmi ba a da saɓani akan zai zo kuma shi kaza ne da sauransu, saboda aikin shi umuman ne wanda ya shafi kowane musulmi. Shehu Tijjani kuma abin da yake kai da ire-irensa ma da yawa wanda suke ɗariƙu, ba kowa ke iya amfana da wani ba sai wanda Allah ya masa rabon amfana da wani. Akwai da yawa wanda suka yi inkara haka, ba su yarda da shi ba, ba su yarda da Shehu Tijjani ba, kuma ba sa kan tafiya irin nashi, amma kuma ba zai hana Allah ya masa rahama ya sa su aljanna ba saboda wannan. Inda mutum zai iya samun matsala bai yarda da tafiyan ba, sannan ya zamto ya samu ƙofa na cin mutunci da zagi ga waliyan Allah, to a nan ne zai iya samun matsala. To me ya kamata ka yi shine ka kiyaye harshenka daga duk abin da zai baka matsala. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wannan shine takaitaccen bidiyo. Abin da kai dai Allah ka ba mu lada, kusa ka Allah ka yafe mana, a mana afuwa jama'a, mu ba malamai ba ne, tsokaci ne kawai. Allah ka samu dace.